Suka dame ni, na matso sai ki matso, kar da ki kore ni. Mace 'yar Hausa Fulani jo nake nuni, na fahimta tuni na gano ba kya da makusa.
Rike al'ada yan uwa, mu bi al'ada. Mu bi al'ada yan uwa, mu riƙe al'adar Hausa. Kai na zaɓa, zuciya ba ta da tamkar ka. Kai nake so, rayuwa ta duka na baka. Na daban kai na daban ne, tuni ka haska. A jini na da jikina tuni ƙauna ta yi rassa. Rike al'ada yan uwa, mu bi al'ada. Mu bi al'ada yan uwa, mu riƙe al'adar Hausa.
Ga hannuna ki riƙe, kin ji.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Ke ce? An ƙariso? Bismillah. Yawwa.
To, ina dai fatan ta yi maka bayani dai ko?
Komai ta mun bayani, kuma na fahimci komai dukkanin abin da kika bata bayani a kai. To, sai dai fa aikin naki yana da wahala, duk da dai ba wani abu zan ansa a wurinki ba. To amma sharaɗin shi yana da ɗan wuya kaɗan. Sai kin daure, kin jure daga wannan lokacin har zuwa lokacin da zan baki na abin da zaki aiwatar. Akwai sharaɗi guda ɗaya. Zan baki wani kwalli ko in ce wani ciyawa wanda zaki shafa a idonki na dama. Idan kika shafa, za ki rufe idonki na dama har ki je gidan surukanki daidai lokacin da za ki samu mahaifin shi na nan, mahaifiyar shi na nan, in kai da dukkanin masu sauran uwan shi wanda ba suka tsane ki, ba sa son ki. Da daidai lokacin da kika je, a lokacin ne za ki buɗe idonki na dama wanda kika shafa wannan ƙwallon a cikin shi. To daga wannan lokaci fa kina haɗa ido da kowaye, za ki ji duk duniya babu wanda suke so suke ƙauna idan ba ke ba. Shi yasa nike so in tabbatar miki da cewa lalle lalle ya kamata a ce in kin bi wannan ka'idoji zan sharɗanta miki. Kin ga wannan?